Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Talata, wanda a cikinsa za a ji cewa wata kotun China a birnin Shenzhen ta ce mai katafaren kamfanin nan da ya durkushe na harkokin gidaje Evergrande ya amsa laifukan da aka tuhume shi da suna zamba. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce Iran na aikata ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. A Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ACF ta nemi a biya diyyar mutanen da aka kashe a harin jirgin sojin ƙasar a Borno, wanda hukumomi suka ce bisa kuskure ne.
Mutanen da aka kashe ba 'yan ta'adda ba ne, ba yau aka fara irin waɗannan abubuwan ba. Abubuwan suna yawa, mutanen da aka cuta ya kamata a biya haƙƙi na abin da ya same su, ba su ji ba, ba su sha ba.
To a yau ne za a mai da biki a gasar zakarun Turai ta ƙwallon ƙafa tsakanin Atletico Madrid da ta bi Barcelona har gida ta liƙa mata bi ba ko ɗaya makon da ya gabata. Wasu dai tuni sun karaya.
Gaskiya duk da ina Barcelona, amma ina ganin kamar an yi wa Jarod da mu.
To ko 'yan Liverpool da a wancan makon da masu masaukinsu kuma masu kofi PSG suka lallasa bi ba ko ɗaya za su ba mara kunya ko kuma tishi za a yi?
Akwai hope da mu comeback. Duba da la'akari da cewa 2-0 suka sha, muna neman kwallaye guda uku.
Ina da ƙarfin gwiwa da yaƙinin cewar taka haye kusan zamu yi wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna. Wata kotun China a birnin Shenzhen ta ce mai katafaren kamfanin nan da ya durƙushe na harkokin gidaje Evergrande ya amsa laifukan da aka tume shi da su na zamba da almundahana a shari'arsa. A wata sanarwa da ta fitar, kotun ta ce Hu Kenyan ya nuna nadama akan abubuwan da ya yi. Kamfanin na Evergrande a baya ya taɓa kasancewa mafi girma a harkar gidaje a China, inda darajarsa a kasuwar hannun jari ta kai sama da dala miliyan 50,000. Kamfanin ya durƙushe tare da bashin biliyoyin dala bayan da ya faɗaɗa girmansa sosai. A wata rana nan gaba ne da za a yanke wa Mr. Hui Ka-yan hukunci. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. Ya ce shugaba Trump ya nuna kamar yadda ya ce shi ma ƙwallo ne akan wannan harka. A jiya Litinin ne dai Amurka ta fara aiwatar da abin da ta kira datse jiragen ruwa ta hana su amfani da tashoshin ruwa na Iran.
He accused Tehran of moving the goalpost during talks at the weekend.
Mataimakin shugaban na Amurka ya zargi Iran da tsilla-tsilla a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako, inda ya ce yana sa ran Iran ta buɗe mashigar gaba ɗaya, ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta. Hakan da ya biyo bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya ta Iran da Amurka a Pakistan. Amma kuma duk da haka, mataimakin shugaban na Amurka ya shaida a kafar yada labarai ta Amurka Fox News cewa an samu ci gaba sosai a tattaunawar. To ana sa ran jakadan Isra'ila da na Lebanon a Amurka su shiga tattaunawa ta gaba da gaba a Washington a nan gaba. Wannan dai shine karan farko a cikin gwamman shekaru inda jami'ai daga ƙasashen biyu waɗanda ba su da alaƙar diflomasiya za su yi hakan.
The Lebanese authorities first want to broker a ceasefire.
BBC ta ce hukumomin Lebanon farko dai na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. To amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan magana, dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamanta. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar. Hezbollah dai ta kafe lalle cewa Lebanon ta fice daga wannan sha'ani. A jiya Litinin shugaban ƙungiyar Na'im Qasim ya ƙara jaddada matsayar ƙungiyar ta kawar da yiwuwar tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wani bincike da BBC ta yi ya bankaɗo shaida mai yawa iri daban-daban da ke nuna yadda 'yan sandan Girka tsawon shekaru suke ɗaukar 'yanci rani aiki domin su riƙa tilasta sauran 'yanci rani koma ta cikin kogi ƙasar, wato ta cikin kogin ƙasar da ke iyaka da Turkiyya. Tilasta 'yanci rani ko 'yan gudun hijira su koma abu ne da ya keta dokokin duniya. Shaida da aka samu daga 'yanci rani da kuma kafofi na 'yan sanda ta nuna cewa hukumomin ƙasar ta Girka sun riƙa ɗaukar 'yan ƙasar Afghanistan da Pakistan da wasu ƙasashen aikin sojan haya tun wajen shekara ta 2020 a birnin Evros, inda iyakar ƙasashen biyu na Girka da Turkiya take ta cikin kogi. Gwamnatin Girka dai bata ce bata amsa wa BBC buƙatar jin bahasinta ba.
Sakamakon farko-farko ya nuna cewa ministan kuɗi na Jamhuriyar Benin, wato Romuald Wadagni, ya yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar, inda ya samu kashi 94 cikin 100 na ƙuri'ar da aka kaɗa. Daman ana ganin shi zai yi nasara bayan babbar jam'iyyar hamayya ta gaza tsayar da ɗan takararta. Kundin tsarin mulkin ƙasar da ta Benin ya haramta shugaba mai ci Patrice Talon da ke wato takara a karo na uku. A da haka ya mara baya ga Mr. Wadagni, wanda yake da damar yin wa'adi biyu na shekara bakwai bakwai. Tun da farko dai ɗan takara ɗaya tilo da ya ƙalubalanci Mr. Wadagni, Paul Hounkpè, ya amsa cewa ya sha kayi bayan da ya ga yadda sakamakon ke kasancewa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, wata kotun China a birnin Shenzhen ta ce mai katafaren kamfanin nan da ya durƙushe na harkokin gidaje Evergrande ya amsa laifukan da aka tuhume shi da su na zamba da almundahana a shari'arsa. A wata sanarwa da ta fitar, kotun ta ce Huken Yan ya nuna nadama akan abubuwan da ya yi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Haikan Yan mai shekaru 67 ya nuna nadama, a cewar rahoton kotun Shenzhen, yayin da kuma ya amsa laifinsa kan tuhume-tuhumen da ake masa. Kamfanin nasa dai ya karɓi miliyoyin daloli a wani kware-kwaryar samar da kuɗi daga masu neman gidaje a hannunsa da ba ya amfani da su ba wajen yin gine-ginen ba, inda maimakon a yi hakan aka karkatar da su zuwa ga wasu ayyukan da aka yi watsi da ɗaruruwan gine-ginen da ba a kammala su ba a sassan China. Hoikan Yan dai ya tashi ne da kakarsa da ke zaune a wani ƙauye a China kafin daga bisani ya samar da kamfanin harkokin gidaje a shekarar ta 1996. Kamfanin dai ya faɗaɗa ne ta hanyar karɓar basussuka har zuwa lokacin da Beijing ta sanya sabbin dokoki don sa ido kan irin basussukan da ake karɓa kan harkokin gidaje a ƙasar. Za dai a yanke masa hukunci ne a nan gaba a ranar da kotun ta sanya.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar Arewa Consultative Forum, wato ACF a taƙaice, ta nemi a biya diyyar mutanen da aka kashe a harin jirgin sojin Najeriya a jihar Borno, wanda hukumomi suka ce bisa kuskure ne. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a gaggauta gudanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin tare da hukunta waɗanda ke da laifi. Farfesa Tukur Muhammad Baba shine sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Awwal Ahmad Janyau.
Mutanen da aka kashe ba 'yan ta'adda ba ne, ƙauyawa ne da suke a hulɗa na yau da kullum. To kuma kaga ba yau aka fara irin waɗannan abubuwan ba. To an yi a Tudun Biri, an yi a Katsina, an yi a Adamawa, an yi a Nasarawa. Abubuwan suna yawa. Ya kamata kuma kullum a ce za a yi bincike, ba a taɓa jin mu dai ga yadda muke tunani ba za mu taɓa ce ga inda aka fito da bayani na bincike da aka gano waye laifi, me ya faru, ko kuma wani matakai za a ɗauka a tabbatar da haka bai faru ba. To kaga irin waɗannan abubuwan dole mu yi kira ga mutanen da aka cuta, ya kamata a biya haƙƙi na abin da ya same su, ba su ji ba, ba su sha ba.
Gashi ita rundunar soji ta ce tana bincike, kamar bai yi wuri a yanke hukunci ba.
Ha, to ai shine na gaya maka ba yau aka fara irin wannan ba, an yi bincike na, an yi wannan abubuwa inda nake zaune ina iya gaya maka ya fi so shida ko so bakwai da ana irin wannan. Ba mu ji, in ba mu ji bayani ba, ai sai mu ce an ƙi ne ko kuma akwai abin da ake koyewa.
Yanzu me kuke son a yi?
Abin da mun faɗi, abin da muke so a yi, a yi bincike a gano me ya faru, ina aka samu tangarɗa, ina wani ya yi abin da bai kamata yi ba ko kuma wani abin da ya kamata yi bai yi ba, a bawa mutane jawabi a nan, a kuma tallafa wa mutane suka rasa ransu ba tare da sun yi wani laifi ba, a biya hakkinsu, a biya diya da sauransu. Muna kiran gwamnati kar ta zauna shiru, kar ta yi na kullum a ce za a yi bincike ba yi ba, in ma an yi binciken ba bayyana shi ba, abin boyewa a nan. Ai da yake muna goyon baya wannan yaƙi, ai in gwamnati ta yi bincike ta gaya mana zai ƙarfafa mana gwiwa wajen ƙarfafa wa abin da muke wa soja da taimakon da muke yi da addu'a da muke musu. Amma in an bar jama'a cikin duhu, kaga shine zai sa ana jita-jita, a'a an yi ne don wannan abu kaza, a'a an yi ne don ba ni ba, an yi ne don ni da sauransu. Ya kamata a dakira irin waɗannan abubuwa. A wannan yaƙi Duk wani ɗan ƙasa mai adalci, ɗan ƙasa mai son ƙasa zai goyi bayan gwamnati don abin yana tada mana hankali. Nasaran sojojinmu, nasaran gwamnati, kwanciyar hankali ne gare mu.
Farfesa Tukur Muhammad Baba kenan, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. To a Najeriya dai jam'iyyar hamayya ta ADC ta lashe takobin ci gaba da gudanar da babban taronta na ƙasa da za ta yi a yau Talata a Abuja, duk kuwa da barazanar da mai wajen taron ya sanar da ita cewa yana fuskanta daga hukumar raya babban birnin. A jiya da daddare ne dai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta ADC, Malam Bolaji Abdullahi, ya wallafa shafinsa na X cewa mai wajen taron na Rainbow ya sanar da su cewa yana fuskantar matsin lamba daga hukumar FCDA kan cewa za ta ƙwace lasisinsa muddin ya baiwa ADC damar yin taron a wajen. Tun da farko dai ADC ta shirya yin taron ne a filin Eagle Square da ke tsakiyar Abuja, amma fa ta fasa bisa zargin ministan birnin na hana ta, abinda ministan ya musanta cewa bai sami takardar ADC ta neman izinin ba. Hakan da ya sa jam'iyyar ta fitar da takardar da ta ce ta aike ta neman izini ɗauke da hatimin hukumar da ta ce na shaidar samun takardar ne. Jam'iyyar da za ta gudanar da taron ne duk kuwa da cewa tana da tarin ƙalubale na shugabanci da ya kai ta kotu da kuma takaddama tsakaninta da hukumar zaɓen Najeriya INEC, wadda ta cire shugabannin riƙon ƙwaryar jam'iyyar daga shafinta na intanet da hukumar ta amince da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan babban taro na ƙasa da babbar jam'iyyar adawar ta ADC ta tsara shirin gudanarwa a yau dai tana ƙoƙari ne ta cike sharuɗan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya zayyana domin gudanar da tsarin shugabanci tun daga tafarkin jihohi ya zuwa na tarayya. Cika kuwa har da zaɓar waɗanda za su jagoranci jam'iyyar da mambobin kwamitin gudanarwa da na kwamitin koli da sauransu. Kafin nan dai jam'iyyar ta zarge-zarge da dama akan yadda ta ce hukumar zaɓen Najeriya na kasa London domin ƙoƙarin haifar mata da tarnaƙin hana ta shiga takara. Sai kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin APC da jam'iyyar ta ce ta yi duk mai yiwuwa domin hana ta samun wurin da za ta kula da babban taron ta. Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Zuwa yanzu dai shirye-shirye ya gama kankama. Idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 za a fara tantancewa delegate da za su gudanar da wannan zaɓe na shugaban jam'iyya da kuma wanda za su taimaka mai wajen gudanar da wannan jam'iyya nan da shekara 4.
Kuna waɗannan shirye-shirye ne daidai lokacin da ake kotu, kuma ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC kamar babu sunayen shugabannin riko na jam'iyyar ADC. Ya hakan za ta kasance?
Eh, wannan duba bai hana mu ba, domin dai mu a wajen mu wannan abin da aka yi abu ne wanda aka yi shi bisa kuskure, kuma wanda muke da yakinin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan ita hukumar zaɓe da kanta ba ta dawo da wannan sunaye. Kotu da hukumar zaɓe ba su da wani haƙƙi akan su yi magana akan shugabancin jam'iyya. Jam'iyya ce take da haƙƙi ta yi magana akan dukkan abubuwan da suka shafe ta.
Kazalika wannan na zuwa ne bayan ADC ta yi watsi da matakin da INEC ta ɗauka na cire sunan David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar da Rauf Aregbesola da kuma sunayen sauran mambobin kwamitin ayyuka daga jadawalin sunan da INEC ta amince da su a matsayin shugabannin jam'iyyar saboda wani hukuncin kotu. To koya masana siyasa ke kallon wannan lamari? Farfesa Hayya Tanko Baba malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ta samu kanta cikin tsaka mai wuya ga shari'o'i da bai da ita, ga kuma lokaci na ƙure mata na ƙa'idodin da aka sa na samar da shugabanni da kuma tsaye da 'yan takara da kuma gabatar da su ga hukumar zaɓe. Sai kuma ta waye gari tana shari'a da hukumar zaɓe, tana shari'a da wani ɓangare na jam'iyya.
Kamar wani fata kenan jam'iyyar take da ganin cewa duk da takaddamar da ake yi amma sun jure cewa tabbas sai sun gudanar da wannan taro?
Abinda wannan abin ke nunawa, kamar 'yan adawar da ke jam'iyyar ADC yana nuna sun shirya, saboda suna ba 'yan ƙasa fata cewa lalle duk abin da zai je ya dawo suna nan tsaye kai da fata. Irin wannan salo da muka gani a baya-bayan nan na yunkurin wargaza jam'iyyun adawa kakaf, musamman ma abin da ya faru da jam'iyyar PDP wanda har ma mutane sun fidda fata gare ta, da kuma abin da ke faruwa yanzu a jam'iyyar ADC, to yana daɗa ƙarfafa zargin da ake yi da ita jam'iyyar mai mulki da kuma gwamnati, ganin cewa ba su samu shiga zaɓe su fafata da ita a zaɓen da za a yi na shekara ta 2027.
Hasali ma dai jam'iyyar ADC ta jajirce wajen tabbatar da ta gudanar da babban taron nata duk da waɗannan ƙalubalai, kasancewar a sabon tsarin dokokin zaɓen shekarar 2027 ya zama wajibi jam'iyyun siyasa su gudanar da zaɓen fidda gwani tsakanin 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu, sannan su warware duk wata dambarwa a cikin wannan tsokin lokaci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 8 na safe ne saura minti 15.
Haka yake kuma a Dogara da ke Zaria da kuma wato Dogara da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, da za ku iya karanta labarai da dumi, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.